To bismillah, me sunanki?
Sunana Aisha.
Me ya faru?
Abin da ya faru, tun shekara 4 da ya wuce baya, akwai yaranmu sun tashi sun je da shanu mutum shida. Barayi sun je sun kashe mana su, sun kori waɗannan dabbobin. Har ila yau ba labarinsu, babu. Haka nan mun yi haƙuri muna noma, ana ci ana sha. Sai wata 20 yanzu tunda ma'aikata suka zo, mu san hawa ba, ba mu san sauka ba.
Police ko sojoji?
Ƙone mana.
Police ne ko sojoji?
Waɗannan ne 'yan sa kai.
'Yan sa kai.
Fari su suka je suka ƙone mana gida, komai da komai. Muka haƙura muna zama muna noma, muka yi aikin kai da kai, mu ɗebi ƙasa, aka yi bulon ƙasa, kowa ya ɗan mai da mahallin shi. Ana noma ana shi, sai ga ɓarayi sati 3 ke zuwa, Manden nan mai zuwa. Sun zo sun koran mana ɗan dabbobin da muka sake samu kuma. Gaba ɗaya sun koran mana su.
Har nawa ne dabbobin?
An ban mu haka nan sai shekaran jiya da daddare.
Dabbobi nawa Malam ya ce?
Dabbobin da aka koran mana, ni dai ina dai da tumaki ƙafa 50. Shanu kuma suna da ƙafa 16. Haka aka koran mana su, sai na maƙwabta, sai na surukina wanda yake auren ƴata, shi ma yana da ƙafa 10, tumaki ko sun kai ƙafa 60. Bai da uba, nan ya dawo wajenmu ya zauna, yana noma yana shi, an kore shi gaba ɗaya. Mu cikin namu biyar sun gudo sun dawo. Biyar sun gudo sun dawo.
Dabbobin?
Eh, dabbobin. Amma tumaki ko ɗaya bai dawo ba. To sai shekaran jiya da daddare, bayan sallan isha, ina zaune sai ga ɓarayi sun tarkato na jama'a, ɓarayi suna da yawa.
Kan me suke, kan mashin?
Da mashin da masu ƙafa. Masu mashin su suka yo gaba. Su sun masu ƙafa suka zo suka tare nan wurin, suka fantsamo, suka fantsamo, muka gudu. Cikin daji muka kwana, ƙarfe 1 na dare muka sake dawowa muka lallaɓo. Muna dawowa sai ga su suna ta haskowa, muka sake muka gudu. Sai ƙarfe 4 muka ji sun kori dabbobin nan gaba ɗaya sun tsallaka titi. Yuton ɗin Sabon Gari na saman ka kusa da makarantar nan na NIC. A nan suke tsallakawa. Nan suka tsallaka, ƙarfe 5 muka dawo, muka yi sallah, muka yi shara mu, muka yi komai. Mun ɗora abun karyawa, mazajen mu, yaran mu su da suka fantsama kamar wannan na bayanka, ba mu gansu ba. Muka ce a je a nemo.
Yara nawa?
Guda biyu. Muka ce a je a nemo mana su. Suka tafi, sun tafi nemo su, mu muna nan muna aiki, sai ga sojoji sun taho mota 19. Suka zo ba bincike ba wani abu, sun ƙone mana gidan karkaf. Hatta na ɗakunan kaji, rumfunan awaki, gaba ɗaya. Muka ce musu, "Dan Allah, an koran mana dukiya, kar ku ƙona mana tumakin mu." Su da kansu sojojin su suka kwance mana awaki, suka buɗe ɗakunan kaji, suka fitar da su, suka sa wuta. Hatta na ɗan kayanmu da yake ɗan waje wani, duk sai su ɗauka sun maida wuta. Malam
Da kuka musu magana, me yayi suka ce su?
Ba abun da suka ce mana, suka ce me ya zaunar da mu wurin? Ba ma tashi mu mu shiga gari, sai dai mu zauna a wuri. Mu tashi mana mu shiga garin, me ya zaunar da mu a wuri? To ina muka sani, an koran mana nan muka sani. Nan Alhaji ya haifi mazanmu, nan mazanmu suka auro mu, muka tarar nan muka haifi ƴaƴanmu, ba mu san ko ina ba. Ina za mu?
Wannan yaushe faru? Shekaran jiya?
Fitar ba, ina suka kai dabbobin? Su suka tafi da dabbobin ne?
Dabbobin barayi suka tafi da dabbobi.
Sojojin ba su ɗauki komai ba?
Ba abun da suka ɗauka, iya da suka iso wutan da muka hura su suke samu da tsintsiyanmu su kunna, su kunna ma ɗaki. Wanda yake na ganye abin nan kuma na ciyawa, ciyawan za su zaro su kunna wutan su kunna mashi. Rumfunan awaki na ganye ne dama.
To su dabbobin da suka rage ina suke yanzu?
Yanzu mu awakin sun sake ku, awakin mu su suna nan a gida, amma komai da
A nan wurin, a nan gidan an da
A nan gidan nan inda aka ƙona bara waccan da yake jiyan ma inda suka ƙona duk dabbobin namu yanzu na nan da ƴaƴanmu mun tara su muna suna nan.
To suna zargin wajen ko matattaran 'yan ta'adda ne ko kuma?
Ba wani matattaran 'yan ta'adda, hatta na Sabon Ga wannan makarantar nan ya samu Alhaji. Daga Sabon Ga ya sai wannan gidan.
Ina nan.
To me kukan ku yanzu?
Yanzu ni kukan mu da muka kawo, a dube mu, a dubi girman Allah don albarkan Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan mu gaba muke ji masu, ba muhalli, ba shi, ba sha, ba abun da zaka duba. To wannan yaron gaba me zai yi? Mu yanzu kukan mu gwamnati ya duba, dan Allah ya duba wurin nan ya gani me muka yi laifin, me muka yi, a duba a gani. In ba su son ba wurin, in gwamnati ne ya ce mu ga wurin, za mu ga wuri, domin wani abu ana yin shi gwamnati ba zai ta gani ba.
Amma mazajen ku ba a zargin su da ta'addanci ko wani abu?
Ba wani zargin da aka yi masu, babu.
Ina mazajen suke yanzu?
Yanzu mazajen suna nan gida.
A nan gidan?
Eh, suna nan gida. Sun ma same su, har da alhajin baban su, mazajen nan suna nan, duk sun same su sojojin ke. Shi malam ma da kansu suka ce ya shiga ɗakin shi ya fito da alkur'anansa ya ajiye a waje, su sama ɗakin wuta. Mata duka wasu sun tadda su, kowa ya ce zan ɗauko kaya na ɗaki, su ce ku
To me hana ku zo da mazajen sai kai ku kuka zo mata?
To mu tahowa muka yi duk mun ruɗe tun shekaran jiya, tun da ba mu ci komai ba har
Su yanzu mazajen na can yanzu?
Eh, suna nan.
Su nawa ne a wurin?
Suna nan a gida.
Sun kai nawa?
Yanzu akwai malam, akwai mijina Umar, akwai Sa'idu, akwai ƙanin surukin namu Alhaji, suna nan da 'ya'yanmu. An matasa matasan wasu tun bara dama an raba dabbobin suna can, waɗanda muka bari nan an tattara su. An kuma ƙone mana abin da za mu ci gaba ɗaya babu. Yanzu gidan yana nan gaba ɗaya kan ɗaki ya kai 50 babu ko ɗaya yanzu.
50?
Eh, kuma shekarun a wurin nan ne ba zan iya sanin shekarun Alhaji a wurin ba, amma tun da aka auro ni daga Jos na zo wurin, na kai shekara 35 a wurin. A nan wurin ba inda muka taɓa zuwa, iyaka shi ne nan wurin.
Shi kan zai fi shekara
Sai dai in taho talla na nan kasuwan bashi, tun mulkin baban gida na farko nake zuwa sana'a ta kasuwan bashi.
shekara 30 duk nan aka yi mana wuri ne. Wuri nan aka aurar da mu, nan aka haifi mu, nan
Nan muka haifi ƴaƴan mu, su ma yanzu sun zo suna haihuwan ƴaƴan.
It's an old settlement.
A ƴan ƙalƙo, ƴan saran itatuwa, ƴan ƙalƙo, da haka aka fara sabuwar.
Yanzu ina za mu? Mu kuka mu yanzu a taimaka a je a ga wurin yanda aka mana a wurin. Taimaka gwamnati ya san da zaman mu a wurin don Allah.
Allah ya sauke. Insha Allah za a duba gani insha Allah.
Duba.